Tilawa Alƙur'ani mai girma, lura da ayoyin Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Wannan ƙa'ida in ka lazimce ta, za ka samu haske a cikin basirarka. Karatun hadisi yana haskaka zuciya, jama'a. An fahimta? Don haka babban malami Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi, da kuma karanta tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku zauna sai daren Maulidi za ku yi ta karatun tarihi kawai. Ku yi ta binciken tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya Manzon Allah ya rayu? Ya Manzon Allah yake kaza? Yaya Manzon Allah yake? Duk kusan waɗannan game da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba karatun hadisin ba kawai, amma an karanta a san tarihin Manzon Allah, a san ma'anar da Annabi yake nufi, sannan sai a yi aiki da wannan ma'anar. Kun ga idan ka kiyaye waɗannan abubuwan, sai Shehu ya ce waɗannan abubuwan guda huɗu su ne suke haskaka ƙirji kuma su ƙara hasken basira. Wannan na ƙarshen nan da aka ce tsoron Allah, duk abin da kake ka rinka jin tsoron Allah, sannan ka tsaya akan biyayyar Allah, sannan kuma ka nisanci munanan maganganu da munanan ayyuka da munanan tunani. Jama'a, duk wanda ya aiki da waɗannan abubuwan, insha Allah ta'ala ya zama mutumin kirki. Abinda ake fata, ya tsaya akan wannan nagarta da kirki har kiyama ta zo ta same shi ko kuma mutuwa ta zo ta riske shi. Wanda kuma yake sai ya samu haske a cikin basirar shi, to ga al'amuran da zai lazimta, in ji Dan Fodiyo. Sai Dan Fodiyo ya ce: al'awwalu, abu na farko, tilawatul Qur'an al'azimi wa tadabburi ayatihi wa tafahumi ma'ani. Tilawa Alqur'ani mai girma, lura da ayoyin Alqur'ani da kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alqur'ani. Wannan ka'ida in ka lazimce ta, zaka samu haske a cikin basirarka. Allah ya ce: innal ladhina yatluna kitaballahi ko wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Yace waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsaye da sallah, daga abin da muka azurta suke cewa a sarari da ɓoye. Allah ya ce waɗannan sun shiga kasuwancin da jali baya karyewa, sun sai hannun jali a kamfanin da baya karyewa. Jama'a, karanta littafin Allah, lura da ayoyin Allah. Allah ya ce: afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wani wuri ya ce: afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha. Mutane suna karanta Qur'ani ba sai suna lura ne? Da Qur'ani ba daga Allah yake ba, da an samu rudani da hayaniya. Akwai rudani da hayaniya Qur'ani? Duk abin da ba Qur'ani ba, sai kaga akwai rudani, akwai hayaniya. Sannan sai Allah ya ce ko an rufe zukatan mutane ne, shi yasa ba sa lura da ayoyin Allah. Sannan sai ya ce da kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anonin ayoyin Alqur'ani. Ba fassara ba, ka je a baka baki, ka ba da baki a baka fassara. Wattini, ina rantsuwa da dutsen tini, wa turi sini, ina rantsuwa da, ba irin wannan ba jama'a. A ce an sauke tafsirin Alkur'ani wata guda, ko kuma yadda ake jan bakin haka ake fassara. Abinda ake so, ka rinka fahimtar menene Allah madaukakin sarki yake cewa. Yanzu dan Allah jama'a, ba za ku yi mamaki ba, a ƙasar nan zaka ji malami ya ja aya Alkur'ani, saboda tsabar rashin fahimta ya ce: wa ma qadarullah haqqa qadarihi, wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Wai abinda Allah ya kaddara, kaddara Allah gaskiya ce. To ka bata. Wa ma qadarullah haqqa qadari, abinda Allah yake ce wa ma qadarullah haqqa qadari. Yahudawa ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama Allah ba. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Domin da suka tayi cewa suka yi, tunda Allah yake bai taɓa saukarwa da wani mutum wani abu. Sai ce: qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Littafin da Musa ya zo muku da shi kuke rubuta shi kuna ɓoyewa, wane ne ya ainihin zo da wannan littafin? Wa ya saukar da shi? A nan raddi ne Allah yake ga Yahudawa waɗanda suke cewa Allah bai taɓa wahayi ba. Amma a ƙasar nan sai ka ji mutum yana tafsiri ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, abinda Allah ya kaddara, to kaddara Allah gaskiya ce. Yanzu kun ga bai fahimci ma'ana ayar. Ina fatar mun gane. Jama'a, ana iya karanta Alƙur'ani ne da kira'a kyakkyawa an koyi ilimin tajwidi. Ana iya lura da ayoyin Alƙur'ani ne in an koyi tartili a wajen karatun Alƙur'ani. Ana iya kuma fahimtar ma'anonin Alƙur'ani in an koyi ilimi na ulumul Qur'an da kuma ilimin usulul tafsir. Waɗannan ilimomin su suke taimakawa. Sannan sai ilimin mustalahul hadith, sai kuma ilimin usulul fiqh, sannan sai ilimin lughal arabiyya. Waɗannan ilmomin idan ka tattara su, su ne ke taimakon ka ka fahimci ma'anonin Alƙur'ani.
Ina fatar mun gane. Wasani, na biyu, qira'atu ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karatun hadisi yana haskaka zuciya, jama'a. An fahimta? Dan haka babban malami Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Qira'atu ahadisi Rasulillah, sannan wa mutala'atu siyari, da kuma karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku zauna sai daren maulidi za ku yi ta karatun tarihi kawai. Ku yi ta binciken tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya manzon Allah ya rayu? Ya manzon Allah yake kaza? Yaya manzon Allah yake? Duk kusan waɗannan game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa tafahumi kalamihi, da kuma ƙoƙarin fahimtar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya ake fahimtar hadisan manzon Allah? Ka je ka koya, ka rinka karanta hadisan kana fahimtar su a yadda suke. Ina fatar mun gane. Sannan sai ya ce wattiba'u sunnati, da kuma bin sunnar Manzon Allah. Ba karatun hadisin ba kawai, amma an karanta a san tarihin manzon Allah, a san ma'anar da annabi yake nufi, sannan sai a yi aiki da wannan ma'anar. Mun ga ashe a nan akwai aiki. Dole ne Ahlus sunna su je su nemi ilimi na sunna, jama'a. Ba wai ku zauna kawai sai ku zama wane yayi ƙasar dan haka bari mu ji menene wane ya ce. A'a, ku tashi ku shiga duniyar ilimi, ku je ku nemi inda ilimi yake don ku karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku fahimce su, sannan ku yi aiki da su. In ba haka ba, yan bid'a gaba ɗaya sun yi wa manzon Allah jafa'i. Duk inda ɗan bid'a yake a duniya, ya kaura cewa abin da ya zo daga manzon Allah, ya kama wani limami ko wani shehi ko shugaban mazhaba ko shugaban ɗariƙa ko shugaban ƙungiya. Duk gaba ɗaya an tare jikinsu, an bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina Ahlus sunna suke? Ina waɗanda suka ce sunnar Manzon Allah za su bi? Su kuma suka ce babu ruwansu da hadisan manzon Allah. Shikenan, yanzu gawa aka bar manzon Allah ke? Su waye mabiyan shi? Saboda haka a bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji wannan kenan. Sai ya ce as-salif, abu na uku da zaka lazimta, ma'arifatu akhbari salafi min as-sahabati wat tabi'ina, sanin labaran yan mazan jiya. Zuwa yan mazan jiya? Sai ya ce sahabbai da tabi'ai, wal iqtida'u bihim, da kuma kwaikwayarsu. An fahimta? Yanzu jama'a, wannan wane ne ke magana? Dan Fodiyo. Ashe ana da'awar salafiya a Najeriya fiye da shekara 200 da ta wuce. Ashe duk malamin da ya ce shi bai san wata da'awar salafiya, ko dai a ce son zuciya yake ko ƙarya, ko kuma a ce dama ba malami ba ne. Domin littattafan Ɗan Fodiyo gaba ɗaya sun cika da waɗannan zantuttuka: Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Tamyizul Muslimina min al-Kafirina, Wasiqatul Ikhwan, Nurul Albabi. Kullum zaka ji Dan Fodiyo yana cewa a bi hanyar salaf. Mai risala a farkon risala ya ce wattiba'us salaf waqtifa'u atharihim, ya ce a bi salaf, a tsaya akan hanyar. A ƙarshen littafi ya sake cewa wattiba'us salafi, a fa bi salaf. To don Allah, menene muka yi wanda muka zo da sabon abu wanda za a ce su Albani sun kafa ƙungiya? Kai kana tsoron kafa ƙungiya ne? Kafa ƙungiya ba kyau ne kai ka kafa? Me yasa kai ka kafa ƙungiya kuma kana tsoron wasu su kafa ƙungiya? In ƙungiya muka kafa, me yake baka tsoro? Sai ka ji wai ƙungiya suke so su kafa. Yau kafa ƙungiya a Najeriya, tun daga ƙungiyar 'yan kulab har ƙungiyar malamai, ba ta da wahala a Najeriya. Ba wata ƙungiya da take da wahala kafa. Idan ƙungiya muke son kafa, za mu fito mu tara jama'a mu ce mun kafa ƙungiya, wani shine shugaban ƙungiya, wani shine sakataren malamai, wani shine shugaban agaji, wani shine dan malikin malamai, wani shine kambin malamai, wani shine kaza. Duk abin a rarraba a ayyukan ƙungiya. Amma me yake damun mutane? An ce muku gashi Shehu ya ce a san labaran salaf. Idan kana son sanin labaran salaf, ka karanta Alkur'ani. Suwaye salaf? Annabawa da sahabbai da tabi'ai, magabata. Ka karanta tarihin As-Sayyida Maryam, tana daga cikin salaf. Ka karanta tarihin Annabi Musa da Haruna, suna daga cikin salaf. Sannan in ka taho kurkusa kuma, ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan sai ya matso maka da abun kusa, sai ya ce daga cikin sahabbai da tabi'ai. In kana son karatu tarihin sahabbai da tabi'ai, ka karanta Alkur'ani. Qur'ani yana cike da tarihin sahabbai, hadisai na cike da tarihin sahabbai da tabi'ai. Sannan malamai sun zauna sun rubuta tarihin su dalla dalla. A sama gare su akwai Al-Imamu Zahabi a cikin littafin shi Siyaru A'lamin Nubala. Akwai littafin Al-Imamu Ibnu Hajar, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Akwai littafin Usdul Ghaba. Akwai littafin ainihin wato littafin Ibnu Abdulbarri Al-isti'ab ila ma'rifatil ashab. Jama'a, duk waɗannan ku je ku karanta su, za ku ga labaran sahabbai da tabi'ai. Sannan sai ce wal iqtida'u bihim, da kuma kwaikwayarsu. To wannan kwaikwayarsu ɗin nan ita ke nufi da salafiyanci, jama'a. Dan haka salafiyanci ba ƙungiya ba ne, mu ba ƙungiya ba ne, mu ba 'yan ƙungiya ba ne, mu ba mu kafa ƙungiya ba, mu ba za mu kafa ƙungiya ba har abada insha Allah, don ba mu da buƙatar. Domin lazimin ƙungiya kungiyanci, kungiyanci ku haramun ne. Don haka ko da kafa ƙungiya ya halatta, don ka kafa ta kana fuskanta haɗari. Haɗarin shine me? Shine kungiyanci zai biyo baya, shine ba za ka yadda da kowa ba sai dan ƙungiyarka. Saboda haka abin da muke cewa, a bi wannan tafarki na malaman farko, sannan wa tarku muhdathatil umur, da kuma barin biɗa. Duk abin da yake biɗa ne a batta. Ina fatar mun gane. Sannan arrabi'u taqwallahi, tsoron Allah, wal istiqamatu ala ta'a, da kuma tsayawa akan biyayyar Allah, wa tajannubu sayyi'ati, da kuma nisantar mugun abu. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwan, sai shehu ya ce fa inna hadhihi al-umur al-arba'a hiya allati tashrahu as-sudura wa tazidu nura basairiha. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne suke haskaka ƙirji kuma su ƙara hasken basira. Wannan na ƙarshen nan da aka ce tsoron Allah, duk abin da kake ka rinka jin tsoron Allah, sannan ka tsaya akan biyayyar Allah, sannan kuma ka nisanci munanan maganganu da munanan ayyuka da munanan tunani. Jama'a, duk wanda ya aiki da waɗannan abubuwan, insha Allah ta'ala ya zama mutumin kirki. Abinda ake fata, ya tsaya akan wannan nagarta da kirki har kiyama ta zo ta same shi ko kuma mutuwa ta zo ta riske shi.